بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا ɗaya ga watan Ramadan, jira annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 1 ga watan uku shekara ta 2025. Ga mu Allah subhanahu wata'ala mai girma, mai iko, mai iko da kowa, ya sake dawowa da mu a cikin wannan wata mai albarka domin mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan fara da muka yi ta wannan wata mai albarka farawa ce ta alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu da dukkan abin da ya kamata mu yi cikin wannan wata wanda zai kai mu kusa ga Allah. Allah ya kare mu daga talalabiya, ya kare mu daga tuntube, kuma Allah ya kare mu daga ayyukan ganganci mara kyau. Kamar yanda muka sani, na ga mun tsaya daidai ina ga aya ta 7 ne a farkon suratu Sajda. Ta mace ce, ta wannan ce. Farkon suratu Sajda ko kuma farko farkon ta mun yi aya kamar 7. Insha Allah ta'ala za mu dorawa daga inda muka tsaya da ikon Allah. Bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين، ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da wato bayyana mamu girman ikon shi da iyawar shi da cewa babu wani abu da ya gagare shi. Bayan Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cewa shine wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakaninsu, sa'annan ya ɗaukaka akan al'arshi ɗaukakar da ta dace da shi, ko ya daidaito akan al'arshi daidaitar da ta dace da shi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce thumma ja'ala naslahu min sulalati. Sannan Allah subhanahu wataala ya sanya hayyahar shi, ƙaruwar shi, shi mutum. Muna ganewa ko? Naslahu shine haihuwa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a ko man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi wa huwa aladdu al-khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasla. Waga an-nasl shine haihuwa. To Allah subhanahu wataala ya ce thumma ja'ala naslahu, sa'annan Allah ya sanya wato zuri'ar shi da ake taihuwa min sulalatin min ma'in mahin, daga wani tataccen ruwa ne wanda yake yana hitawa daga cikin jikin ɗan adam, wanda yake kaskantacce, wulakantacce, mara daraja, shine mani. Kamar yadda Allah ya ce alam nakhluqukum Min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqaddarna fa ni'mal qadirun. Allah subhanahu wataala ce ba mun halicce ku daga ruwa wanda yake abun wulakantarwa ba, mara daraja ba, domin kazamta ba ne shi wannan ruwan, kazamta ne. To da shi Allah subhanahu wataala ya halicce mu. Bayan ya halicci babanmu da ƙasa, mu kuma sai aka koma ana halittar mu da ruwa. Alam yakun nutfatan min maniyyin tumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara